Wato Kano State Censorship Board, ita ce ta kai shi gaban kotu.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yan masana'antar Kannywood fa sun kira wa 'yan masana'antar TikTok ruwa da hukumar Senso, inda a halin yanzu ana shirin kai Bado kotu saboda wani series film da ya fara yi a YouTube channel ɗinsa yana wallafawa na wasu 'yan makaranta. Lalle Bado dai a halin yanzu ya shiga tasku, domin kuwa hukumar Senso na neman sa ruwa a jallo kan cewa ya je za su tattauna kan wasu matsaltsalu da suka faru akan wannan series film da ya fara yi. To sai dai kuma baya ga wannan tuhuma, su kuma a ɓangaren Bado ya bayyana cewa lalle ya ji kukansu ko kuma ya ji kirayensu, amma ba zai je ba saboda shi ba ƙarƙashin masana'antar Kannywood yake ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku abin da Bado ya faɗa da kuma yadda wannan rikici ta taso. Amma kafin nan, ku daure ku yi following ɗina, ku yi comment, ku yi liking, sannan kuma ku yi share.
An maka Bado ƙara a gaban kotu, wanda yanzu haka kotun ta aike masa da wannan takarda na buƙatar ya gurfana a gabanta kan wannan fim ɗin da ya fitar, wanda ya ƙunshi jaruman TikTok maza da mata. Yake wata ke da suna A Cikin Aji, wanda ya haɗa jaruman TikTok maza da mata, wanda ya cewar hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano, wato Kano State Censorship Board, ita ce ta kai shi gaban kotu.
Shiru ma magana ne, amma sai na yi magana. A sada babban ciwo alji ne faɗa. Tambaya na shine, ta yaya na zama ɗan fim? Ta yaya? Dole ne kowa yana aikinsa, yana ayyukansa, yana sa shi a social media ɗinsa, TikTok, YouTube, Instagram da Facebook. Amma da zaran ba ya sa nasa, duk hankalin ku ya tashi. Ya ina content creation ina content creating ina yin comedy ina, na sa shi a TikTok, a YouTube, a Instagram, a Facebook ina. Aka kawai a kai ni kotu wai na yi releasing uncensored film. Yanzu an ce na yi releasing uncensored film a ina? A gidan TV na sa shi ne? Ba ni da mun ba sa right mu ba. Wallahi we know our right, kuma mun san doka. I have the right to post on any of my social media.